Ma wannan feji, sai ka zo a nan wajen ka sanya, wato a nan za ka zo ka sanya number wayarka. Bayan ka saka number wayarka, sai ka zo nan ƙasa ka sanya password. Kana saka password, sai ka zo a nan ƙasa ka maimaita wannan password da ka saka. Bayan ka maimaita password ɗinka, a nan enter verification code ɗin nan, sai ka zo ka sanya wa'annan code da kuke gani, ga su nan. Za ka kowa da kala nashi, kala code ɗin da suke nuna masa wa'inda zai saka a nan wajen. So bayan ka sanya wa'annan bayanai naka, sai ka zo ka taɓa wajen register. Gashi nan, kana taɓa register za ka ga ya buɗe ma. So kana taɓa register za ka ga ya buɗe ma kamar dai da kuka ga ya buɗe mun, gashi kamar haka. Wannan shine fuskar wannan website ɗin. Bayan ya buɗe ma, sai ka zo, wato hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da shi. Before, gabanin dai, sai ka zo ka taɓa nan ɓangaren me, za ka ga sun welcome bonus da point ɗinsu guda 100, da shi za ka ga sun welcome bonus. So hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da wannan update ɗin shine za ka zo nan ɓangaren task, gashi inda kuke ganin alamar nan, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa ɓangaren task ɗin nan, za ka ga ya buɗe ma wani feji kamar dai haka. Sai ka zo a nan wajen ka sanya number wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Connecting ake yi da WhatsApp ana samun kuɗi da wannan update ɗin. Matuƙar za ka yi connecting da WhatsApp ɗinka, ɗan uwa, za ka rinƙa samun kuɗi da wannan update ɗin kenan. A kowace rana za ka samu abin da za ka yi withdrawal da izinin Allah. So idan ka saka number wayarka a nan wajen, sai ka zo ka taɓa nan wajen get verification code ɗin nan, za ka ga sun turo ma da OTP a nan wajen, wanda sai ka zo ka kwafe shi a nan, ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka yi connecting. Connecting ake da WhatsApp ana samun kuɗi. So yanzu za mu saka number wayar mu domin mu yi connecting da WhatsApp ɗinmu. Ok, so bayan ka saka number wayar ka, sai ka taɓa nan wajen get ɗin nan verification. Za ka ga yana searching kamar dai haka, sai ka jira OTP ɗin zai bayyana a nan wajen. Ok, so sai mu jira su, domin idan ka taɓa wannan get verification code ɗin, za ka ga yana searching, zai ɗau lokaci. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, code ɗin da suka bamu ga shi nan ya bayyana a nan wajen. Sai ka kwafe su ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka yi connecting. Connecting ake da WhatsApp ana samun kuɗi da wannan update ɗin. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka sanya wa'annan code ɗin da suka baka. Ok, so sai mu yi minimizing domin mu ga wa'annan code ɗin mu saka su. Ok, so bayan ka kammala saka wannan code ɗin, za ka ga yana loading kamar dai haka, sai ka jira shi ya kammala loading. Ok, so ga shi nan dai yana loading, sai ka jira shi kamar haka. Abun yana ɗan jimawa yana loading saboda connecting link ne kake da WhatsApp, sai ka ba shi lokaci. Ok, so gashi kamar da kuke gani ya yi connecting, gashi ne yana active kamar dai haka. Sai mu yi minimizing mu koma cikin wannan website ɗinmu kamar haka. So gashi kamar da kuke gani, number mu idan za mu yi refresh za ku ganta ta hau online kamar haka. So idan kuka duba, gashi na number wayar mu tana kan online. So wannan hanya ita za ka bi ka yi connecting da WhatsApp ɗinka, kana rinƙa samun kuɗi da wannan update ɗin. Ok, so gashi nan idan muka dawo yanzu ɓangaren me, za ku ga muna da points guda 100. So dama already idan ka register za su ma welcome bonus da guda 100. So idan har ka samu abin da ya kai minimum withdrawal, sai minimum withdrawal ɗin shi points guda 1000 ne, sai ka taɓa kan withdrawal gashi. Idan muka taɓa kan withdrawal, za ku ga ya buɗe mana wani feji again kamar dai yadda zai buɗe mana yanzu nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, minimum withdrawal gashi nan points guda 1000 ne. So amma idan ka samu points guda 1000 ba za ka withdrawal ba, dole sai ya kasance kana da wannan, wato suna ɗaukar charges ɗin points guda 30. Gashi nan, kaga idan ka samu points guda 1000, dole sai kana da points guda 1030 sannan kake da damar yin withdrawal a cikin wannan update ɗin. So kun ga wannan Charges ɗinsa kaɗan ne. Idan kuka duba sauran update ɗin, za ku ga cewa minimum, wato abin da suke ɗauka charges, ya haura ga wannan. Sannan wasu ma za ka ga cewa guda 200 ne wanda ma suke da sauƙin charges. Mahiyarsu ma za ka ga 300 ne suke ɗauka charges, amma shi wannan iya guda 30 ne kacal suke ɗauka charges. Sannan wannan da kuke gani, kana withdrawal instantly yake sauka, ba ɓata lokaci. Dan uwa, kada ka bari wannan dama ta wuce ka. Idan baka buɗe ba, ka yi ƙoƙari ka buɗe, ka rijista, ka yi connecting da WhatsApp ɗinka domin ka fara samun kuɗi da wannan update ɗin. So kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku yi liking, ku yi share ɗin shi da yawa mutanen mu su gani su amfana. Mun gode da kallon bidiyon nan, mu haɗu a lokaci na gaba.